Assalamu alaikum. Idan ba za ku manta ba, a bidiyon mu na baya mun koyar da yadda za ka kare kanka daga waɗanda suke shiga account ɗin mutum na social media su binciko bayanan shi, saboda su rinka tracking ɗin shi ta wasu software don su samu bayanan shi su damfare shi. To yau bidiyon mu shine yadda za ka ɓoye numban ka daga Facebook. Kusan kashi 70 na waɗanda suke satan namban mutane dama suna sata ne ta Facebook. Ka daure ka kalli bidiyon daga farko har ƙarshe ta yadda za ka fahimci abin kuma ya yi yadda ya kamata.
A ƙasan bidiyon za ka ga an rubuta subscribe ja, ka taɓa shi, shine zai baka damar kallon dukkanin sabon bidiyon da za mu kawo a channel ɗin. Sannan shine zai ƙara mana kuma ƙarfin gwiwa wajen kawo muku sababbin shirye-shirye a wannan channel ɗin. Sannan ga wani ƙararrawa nan za ka ga ta fito a gefe, sai ka taɓa ta ita kuma don sanar da kai in mun sa sabon bidiyon. Sannan bidiyon ya burge ka, ga wani guri nan alamar hannu, ka taɓa shi, za ka ga ya koma blue, to ka yi like ɗin bidiyon. Sannan muna roƙon ka kai mana sharing ta abokanan.
Abu na farko da za ka fara yi, sai ka nemi manhajarka ta Facebook, ma'ana application ɗin, sai ka shiga gashi. Yawwa, in ya buɗe to za ka zo daidai gurin ɗigo-ɗigon nan guda uku, alaman option, sai ka taɓa su. In ka taɓa su, nan ma za ka yi ƙasa, za ka nemi settings. Ga settings kamar yadda kuke gani, sai ka shiga. In ya ƙara nuna maka, sai ka ƙara yi ƙasa wajen privacy setting, gashi nan ya ce control who can see your post and content as well as who can search for you. Ka sarrafa waye zai iya ganin posting ɗin da kai da abubuwan da suka ƙunsa, har ma da waye zai iya searching ɗinka ya same ka a Facebook ɗin mashin. Sai ka shiga. To gashi nan, sai ka ƙara yi ƙasa, sai ka ƙara yi ƙasa. Gashi nan ƙarshe za ka ga who can see your contact information, wanda zai iya ganin bayananka kai tsaye, sai ka shiga. To gashi nan kamar yadda kuke gani, ga address nan, ga email nan, ga phone number nan. To wajen phone number ɗin nan sai ka shiga wajen phone number. Na farko public, kowane duk al'umma za su iya searching, in sun ganka za su iya shiga su duba number ka. Na biyu kuma gashi nan friend, iya abokananka na Facebook su ne za su iya ɗaukar lambanka. Wannan kuma only me ɗin, ni kaɗai ne mai account ɗin zan iya shiga in ga number ta da take a ciki, ba wani ba. To daga nan in ka saka only me ɗin nan kamar yadda nawa yake ciki, shikenan za ka zo ka gan shi a nan gurin only me, babu wanda zai iya ɗaukan number ka sai kai kaɗai. Haka nan gurin email address, nan ma haka za ka zo kai selecting ka ɓoye in kai kaɗai ne, in duka al'umma ne, in kuma iya abokananka ne, nan ma sai kai selecting ka zo. Sannan na farko shine address ɗinka. To address ɗinka, in kana so ka ɓoye address ɗinka, shi ma ta nan ne za ka zo ka ɓoye address ɗinka, ko public ko friend ko kuma only me, duk ta nan ne ciki za ka zo. Daga zarar ka kulle sai ka dawo, shi kenan ka rufe, kowa in yi searching ɗinka bayan da za a iya ga wani bayananka a Facebook. Mun gode.